Khuliqta li ajlihi, zuwa ga abin da aka halicce ka domin shi. Malam na gaya maka ne, idan ka tsaya ka duba irin yanda Allah subhanahu wataala ya kayanta halittar samai da ƙasai da abin da ke cikin su na taurari da wata da rana, da irin tafiyar da wata ke yi zuwa wayewar gari kaga rana ta fito, kaga taurari sun ɓace, zuwa wani lokaci ya samar da giragizai, sai kaga ya samar da ruwa daga sama yana ta zuba, zuwa lokaci kaga ya ɗauke. Da ƙasa tana busasshiya, idan ta ba tana busasshiya, saukar wannan ruwan sai ƙasan Allah ya jika ta da wannan ƙasan, sai ga tsirrai sun fito, tsirran sai ga sun fara girma, sun zama kwarra. Idan waɗanda ake amfani da su ne, sun samar da ƴaƴaye, an zo an cire ƴaƴayen nasu, an busar da su, an niƙa su, an mai da su abinci, an koma ana kai. In ka kalli wannan zaka gane lallai akwai mahallicin sammai da ƙasai, subhanahu wa ta'ala. To ba da ce ila ma kulikta li ajalihi. To in ka kalli wannan, to sai ka koma, sai hankalinka ya koma zuwa to kai don me aka halicce ka? Sai ka fahimci cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicin aljanu da mutane ba sai dan su yi min bauta. Da aljanu da mutane, Allah bai halicce su dan komai ba sai dan su yi mai bauta. Shi yasa kullum ina yawan gaya ma yara, ina cewa akwai abin takaici da abin baƙin ciki mutum ya zamanto yana rayuwa ne don ya ci abinci. Ka san na gaya ma ko ai kai ma mun yi magana nan da kai ko malamin, na ce ma mutane iri biyu ne: akwai mai rayuwa don ya ci abinci, akwai kuma mai cin abinci don ya rayu. Allah ya sanya mu mu zamo masu cin abinci don mu rayu. Duk mutumin da yake rayuwa don ya ci abinci, zuwa ga to gaba ɗaya rayuwar shi kawai cikin neman abinci ta ƙare, kuma sai Allah ya haɗa shi da abinci, abincin ya ta wahalar da shi. Eh to ai ba dan shi aka halicce shi ba. Kaga mutum yana da awoyi, kamar yadda kullum nake faɗa, awoyi na zuwa neman abinci, amma awa 1 ko minti 30 na zuwa neman yadda zai bauta ma Allah bai da shi. Ina ya zaka? Wallahi za mu neman abinci. Daga ina kuka fito? Daga neman abinci. Yanzu an jima ma ina za ku tafi? Za mu tafi neman abinci. To wannan kai tsaye yana rayuwa ne kawai don ya ci abinci. Su ko bayan Allah suna cin abinci ne don me? Kawai don su rayu. Allah ya sa mu rayu cikin masu cin abinci don su rayu.